Wa kaji ya jifa? Allah ya ce ba shi ne ba.
Ténéré, la télévision qui donne des couleurs à la vie.
Ka kira aluna amina صل على سيد الوجود محمد يا بحر الندى.
صل على سيد الوجود محمد يا بحر الندى. صل على سيد الوجود محمد يا بحر الندى.
Ya Allah alwahidi.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere. Shirin da a cikinsa muka saba tanada muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuri'ar gidansa Ahlul Baitin Nabi da manya-manyan bayan Allah, waliyai, shehunai da malamai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka ma'abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke a nan Nijar da ma a sauran ƙasashen duniya inda kuke kallon ta hanyar tauraron ɗan adam, na san tuni kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu sau da kafa a cikin wannan shiri namu naku na masoya da manzon Allah. Da fatan Allah Ubangiji ƙara mana so da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu kallon sauraron mu, nake amfani kuma da wannan dama domin yi muku barka da sake saduwa da ku, domin kuwa yau kusan shekara ko kuma ce shekaru 2 kenan da ba ni ke jagorantar wannan shiri ba, kasancewa bana nan. Wato akwai mai ɗakina, ita wato take jagorantar wannan shiri. Gashi kuma a yau Allah ya maido ni gida, na zo hutu, shine kuma ta bani dama in zo in karɓi wannan shiri domin gabatar wa wato kamar yadda aka saba a shekarun da suka gabata. Da fatan cewa dai wato kasa-kasan da muka tanado muku a yau za su ƙayatar da ku. Kuma kafin mu shiga gadan-gadan a cikin shirin kamar da muka saba, za mu miƙa dubin gaisuwa da fata alheri zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu waɗanda suke bin mu sau da kafa a garuruwa daban-daban, a zawiyoyi daban-daban, musamman a nan birnin Yamai. Ba zan manta ba da zawiyar Sheikh Shu'aib da zama Anusaba, Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma ba shakka kamar yadda kuka gani, wanda suke son wato tuntubar mu ko kuma bayyana ra'ayinsu a game da wannan shiri da muke yi, ga lambar mu nan dai ta wato za a aiko da sakonnin SMS, amma da fatan za a kaucewa yin kira domin kuwa zai iya kawo rudani a cikin shirin, da fatan za a fahimce mu. Kafin mu shiga shirin kamar yadda muka saba, wato jinjina ta musamman zuwa ga Khalifa Ibrahim a zawiyar Sheikh Shu'aib da zama Arsama. Haka zalika a garin Cota ba zan manta ba da gaisuwa, kai gaisuwa ta musamman zuwa Khalifa Musa. Kafin kuma in shiga shirin, nake aika da gaisuwa ta musamman zuwa ga Sayyida Aminatu Adamu, anguwar Ba na Fandar, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, malamin inji faifan mu na farko a cikin wannan shiri bakon faifai ne wanda ba shakka ba taɓa saka muku shi ba a cikin wannan shiri, duk da kasancewa kamar yadda ka sani ina ƙasar Jamus ne, ina ci gaba aiki a radiyon da nake aiki. To amma muna ci gaba da kasancewa da hulɗa da waɗannan sha'iran da kuma waɗansu daga cikin suna aika muka sakasan mu kasakasan nasu. Kamar za ku gani, shi wannan wato sha'iri Malam Usman, sha'iri ne ɗan Katsina, a cikin wannan kasida tasa ta "Kai ne madubi annabi, kai muke dubawa, kai ka haskaka mu, sayyidina Rasulullah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Malamin injin ka shirya, bismillah.
صلاة كاملة على صراط المستقيم الفاتح لما أغلق والخاتم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaika sayyidina Rasulallah.
Sai shi Annabi Muhammadu manzon Allah, maji daɗin Allah.
Ya Rasulallah, sayyidina Rasulallah. Marhaban, lale lale, labbaika Rasulallah. Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Nabiyina sayyidil asrar. Kai ne madubi annabi, kai muke.
Ya Rasulillahi.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah, labbaika.
Kai ne madubi annabi, kai muke
Ya Rasulillahi.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah, labbaika. Kai ne madubi annabi, kai muke dubawa. Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah, labbaika.
Da Sunan Rabbani sarkin masu ji da bebaye. Tsarkake na Allah ɗahir zuciya ba jirwaye. Ka bar mu da annabi Allah ka raba mu da wawaye. Maƙiyi na annabi ya yi asara ko ɗan waye. Kaskantacce abincin wuta lallai zai toye. Haihuwar asara duk maƙiyar Rasulillah la shakka.
Kai ne madubi annabi kai muke
Ya Rasulillahi.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Ya ilahu roƙo na salatin da kai ka ƙara ga wanda kake mawaɗa he abban su zara. Shi kaɗai ka zaɓa ka ba a halittun ka yayi zarra. Shugaban manzanni da annabawa sidi Nura. Ko fake da annabi yayi farar dubara.
Allah na kowa annabi sai mai rabo ya samu la shakka.
Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
Ya ra'ufu rahimu.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Alihi da dukkan ashabu duka na sako su. Ba rage guda ɗaya ba har tabi ai dukansu. Har tabi'i tabi'i na da auliya dukansu. Da kudubai har aga wasu ulama na sasu. Ilmi tabi'i na lissinnatin angon su Hafsu. Ba mahasada ba masu tauye matsayin shi ‘yan iska.
Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
Anta sirrullahi.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Kafin nazarce in shiga kogin yabon ma'aiki, zan gaida jagora na ɗan gidan ma'aiki. Shehu Halifar Abba Abu ka saka ni ɗaki, ka yi man ka ƙara man darajar ma'aiki. Kada in taƙa su taɗe ni gashi ban da baki. Kai addu'a in ta baituka babu fargaba ko shakka.
Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
Anta nurullahi.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Aiki na ɗauka yau zan yi ya fi hankalina. Gandun yabo na tsoma ƙafa ta iya ganina. Masoya suna yin noma baitukan nabina. Iya ƙoƙari kowa yake ya wasa gwanina. Gonar yabon ba ta nomuwa matsayin nabina. Duk ƙoƙarin ka ya guda ba ta nomuwa gun kala shakka.
Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
An ta kansillah.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Rabana kalamun ce mani in zama haziki. Cikin yabon manzan Allah da ɗini arziki. Wallahi duk mai ƙaunar annabi ya gama arziki. Shi ne arziki shugaban dukkan masu arziki. Sadauki uban sadaukai kakan duk sadauki. Kai ne ni'ima manzan rahama shafi'ul mushafi'u la shakka.
Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
Muhammadu Rasulillah.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Ban san ka ba annabi guri na yabanka. Girman kai na da faɗi tsawon ko bai da iyaka. Na kasa gano girman ka ya za an yabe ka. Masu yabo bila adadin sun yi baitukanka. Sai dai su ɗan tsakuro kaɗan daga darajarka. Hakikar sanin ta sai rabbi hasken shi ne
Wala shakka. Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
Ta hasira lahi.
Ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Kowane mai yabo ya sani shi zai yabi nabina, da mai ilimi da mai ƙarancin shi nufina, gwargwadon sanin shi zai yabi ɗaha annabina. Shi ne cika cikar matsayi mai Makka da Madina. Malam duk sanin ka kayi kaɗan kasan ɗan Amina.
La ya arifu haƙiƙati wallahi na yarda la shakka.
Kai ne madubi annaba kai muke dubawa.
Fatihil muftahu.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Hasken Allah annabi kai kake haska kowa. Duka annabawa ma da bazarka suke takawa. Binka ne dace a cikin binka ake dacewa. Mai so ya ɓace ya ƙi annabi ta nan ake ɓacewa. Kowa ya ƙi ka ya ɓace ɓatan da ba a dawowa.
Bitarin ibada shi wallahi abincin mutane la shakka.
Shi abincin mutane la shakka.
Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
Kamilin ikililu.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Hasken wata taurari annabi ne yake haska su. Kai ka haska rana mala'iku kai ne limaminsu. Shugaban manzanni da annabawa har jinni dukansu. Dabbobi da walwatsai itatuwa kai ne inuwarsu. Halittun Allah farko da ƙarshe kai ne jigonsu. Duk abin da ba Allah ba yana ƙasan ƙasan Ahmad la shakka.
Kai ne madubi annaba kai muke dubawa.
Lahiril madahu.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika. Kai ne madubi annaba kai muke dubawa. Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Wallahi babu kamar Muhammad ɗan Larabawa, kogin baiwa Ahmadu jinin Hashimawa, ɗan Ƙuraishawa annabi kai ka haska baiwa, ba dan kai ba annabi da ta zama gawa, sai da ta aminta da kai sannan ta zama baiwa.
Kai ne tasirin komai da kowa sayyidi labbaika. Kai ne madubi annabi kai muke dubawa.
Shafi'u Nura.
Kai ka haska kowa sayyidina Rasulillah labbaika.
Annabi hantsi leƙa gidan kowa ma'aiki.
Haka take Malam Usman na manzan Allah kenan a cikin wannan wato kasida tasa, kai ne madubi annabi kai muke dubawa, kai ka haskaka mu sai da na Rasulullah labbaika. Ba shakka na san masu kalamin sauraron mu wannan kasida ta tsima da dama daga cikin ku, kamar yadda dama muka bar muku lambar mu a saman allon talabijin ɗinku. Da dama daga cikinku sun rubuto saƙonnin SMS domin kawo goyon baya ga wannan shiri. Daga ciki ba zan manta ba da malama wato Hadiza ta Habu Jula. Na san kina zaune yanzu haka a gaban akwatin talabijin ɗinki kina bin sau da kafa, kin kiro kin jinjina. Haka zalika ba zan manta ba da Malam Abdu Sani da ke unguwar Aeroport nan birnin Yamai. Akwai wata baiwar Allah masoyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ta bayyana sunanta, ita ma ta rubuta mana. Haka zalika Malam Alzumma da ke unguwar Haro Banda, ina bin ka wato kana ban sau da kafa a cikin shiri, da fatan Allah Ubangiji ya kara mana soyayya.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ku masu tarin yawa da kuka rubuto mana sakonnin naku, insha Allah sannan a hankali za mu karanto muku su a cikin shiri. Sai dai na ga da dama daga cikin ku suna ƙoƙarin kirawa a bisa wannan lamba da aka basu. To idan muka ɗauka zai iya kawo rudani, domin wannan layin da shine muke amfani muna SMS, idan kun kiro a ciki zai iya kawo rudani. Amma kuna iya haƙuri, bayan an kammala shirin wannan lamba lamba ta ce, za ku iya kiro ni abinda wato za mu iya tattaunawa akai. Kazalika ba zan manta ba, akwai masu tarin yawa masoya manzan Allah daga ƙasar Ghana waɗanda suke bin masau da kafa ta hanyar wato tauraron ɗan adam. Da dama daga cikin ku kun kiro mu kuna jinjina mana, da fatan kuma za ku yi haƙuri ku riƙa aikowa ta SMS ya zuwa yanzu, har bayan shirin watakila za ku iya kirawa. Da fatan cewa kuma wannan kasida ta ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, shiri na yabo tsantsa zuwa ga fiyan halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuri'ar gidansa Ahlul Baitin Nabi da manya-manyan bayan Allah waɗanda duniyar musulmi tare da su. Bayan mun saurari Malam Usman Sha'iri, Malam na bisa kan inji, Malam Abdulkadir Seku, faifai na gaba wacce zarba ka tana mana.
La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar.
Ya kalikal kalki Allah al-karimu, tajalla ulaka aljalilu al-hakimu, abdau shi'ri bi ismika ya assalamu, bi yadika kullu shay'in malika yawmil mahshar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar.
ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا، رسول كريم إمام الجنود، حقيق عبد الله سيد الأبرار.
La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar.
Yare nan Halimatu Sadiya ɗan Amina, annabi ne ubangidanmu mu Muhammadawa.
Yare nan Halimatu Sadiya dan Amina, annabi ne ubangidanmu Muhammadawa.
Ina kuke ne a jama'a gagatan halitta, musun kuya mu gaishe shi dan neman rabauta, kasaitaccen sarki sannu jinin sarauta, tuntuni kaje zaɓin Allah gora ka jata, shugaban yinsu da jinnu da mala'ikawa.
Yare nan Halimatu Sadiya dan Amina, annabi ne ubangidanmu Muhammadawa.
Sannu mai nasara duniya duka na ƙarƙashinka, gaisuwa na miko daga can yammacin Afirka, annabi karɓi gaisuwa ta na ware daraka, albarkar shaka Ibrahimu in ya sinaka, wanda ya nemi albarkacin sakunka bai rasawa.
Yare nan Halimatu Sadiya dan Amina, annabi ne ubangidanmu Muhammadawa.
Na kikice a cikin ƙaunar gana fagauta, ya namijin mazaje waƙa ta gunka ta ba dan neman wadata ba ko tsoron talauta. In yi yabanka shine annashuwar zuciyata, ka tsarkake mani ita ya mai tsarkakewa.
Yare nan Halimatu Sadiya dan Amina, annabi ne ubangidanmu Muhammadawa.
Ya gata mutan maka sanu almadani, motar san ka za ta tafiya ko babu mai, na zama direban ta a tuƙin karaye sauyi, da mun iso gaban ka mai tarawa da juyi, ko bukatu na a gaban ka na faɗowa.
Yare nan Halimatu Sadiya dan Amina, annabi ne ubangidanmu Muhammadawa.
Kalamin can kabuli a waƙa ya nabi, ka horewan harshen Hausa a kowanne juyi, ka sanya al'amurori nasu zarce wa yayi, ka sa ido a kaina da kulawar ka ya naji, mai mun kulle in ya kulla sai kawarewa.
Yare nan Halimatu Sadiya dan Amina, annabi ne ubangidanmu Muhammadawa.
Ni'imatan.
Ka ne mutanen Najeriya, don mun ji albarka kunka take gaba ɗaya. Wa ina Abubakar da Umar ne sun ka tsaya, da Usmanu da Talha an Zubairiya, na ango algashi can zuwa da sauriya. Assalamu alaika ya angon sarauniya, ya alal baitin nabi na Lutubiya. Mun gaishe ka annabi za su koma gida, ni ba za ni koma ba dan na tsallako gada. In gida ku je ku sanar da duk mutan gida, bani komawa gida tunda na samu mai gida. Ina zan koma gida tunda na sami ka gida, da gidan ɗan Maryam da ɗan uwan Maryamu an biya. Mararin mamakon badarin san kamariya, shi ne ya bar matso mani a kairar anbiya. Matso mu yi barka mamu da ɗahaya, matuƙar martabar maka lokaci gaba ɗaya. Abin fartanya zan je noma bayan gari, in yi huɗa in yi shuka dukkan na bashari. Allah ya shayar da ita da ma'u kausari, in na girbe ta na kawo ta gidan mu bashari. Ka ce ai abincinta ai da na yi katari. Annabi Muhammadu sallallahu alaika rabbana, ni dai bani da komai sai kai na biyuna. Motsin kaunu gaba ɗaya kai ne na rabbana. Yan uwa ku dudduba zance na da idon duna, za ku ga Muhammadu ne zahirin duka kaununa.
Annabi ku tare Mustapha gun Allahu baya kai, mai fuska ta shirya baban Ummu Zainaba.
Allah ne da kansa ya zaɓe ka mujtaba, da ya zaɓe ka bai ƙara kallon waninka ba. Aiki dukinsa inda a ciki bai ganka ba, ko sallar farilla ce ba zai karɓe ta ba, ba zai karɓe ta ba, dan ba abun duba gun rabbi in ba ɗa ba.
Annabi ku tare Mustapha gun Allahu baya kai, mai fuska ta shirya baban Ummu Zainaba.
Haka take, wata miya sai a makwabta, wata hikima sai a gidan wato talabijin Tenere, wanda ba shakka na san masoya manzan Allah. Wannan kasida ta Malam Barhama Gombe mai cike da baitoci masu ma'ana da ke sanya shauƙi, ba shakka ga masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dama daga cikin ku ba ku iya hana kanku ba a waiwayo mu a cikin wannan shiri, kamar yadda da dama kuka aiko mana sakonnin SMS. Kuna da matarin yawa, ba mu tsammanin haka za ku shigo ba, wato har kusan ba adadi za ku yi fatan za ku muna haƙuri. Wataƙila ba za mu samu damar karanto dukkaninku ba, domin kuwa da dama daga cikinku ne kuka aiko mana. Ba zan manta ba da Malam Kabiru Sanusi, haka zalika wato Sharifa Tahiru, na samu saƙon gaisuwarka da ƙasar Ghana. Da dama daga cikin ku kiro ba za mu iya zano muku ɗaya bayan ɗaya ba, da fatan dai Allah Ubangiji ya bar mu tare a cikin wannan tafarki na so da ƙauna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika Malam Aminu Din da Umaru Isa da ke unguwar wato Indunga, na sa saƙon gaisuwar ku. Haka zalika Malama Fannata Ali Bukar da garin Gure, na sa saƙon gaisuwar ki. Tondi RTT, kai ma na san wato kai da iyalan kuna ba mu sauri kafa ba. Zaman ta da Malama Zalika Hassan Dan Candu da Fasuma Gawai Transition da ke a nan birnin Yamai. Haka zalika Malam Rabi'u na Allah Jangwarzo Adamu Keta, na sa saƙon gaisuwar ka. Hajiya Sahadatu Karce Zango, na sa saƙon gaisuwar ki. Malam Gambo Hamza Zawiya Sheikh Abdulrazak Kwara Kano da ke a nan birnin Yamai, da fatan Allah Ubangiji ka bar mu tare a cikin wannan wato tafarki na so da ƙauna zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Kuna da tarin yawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar mu tare. Da dama daga cikin sun kiro suna tambaya ta ko kuma sun aiko SMS suna tambaya ko hin an na dawo ne. A'a, na zo dai ne matsayin hutu. Insha Allah ina da wata guda a cikin wannan ƙasa, kuma bakin gwargwado irin abin da Allah ya hore za mu gabatar da shirin wato a lokacin da Allah ya ba mu dama. Bayan nan muna sanar da ku akwai wata ƙasa da za mu samu ku a nan gaba wadda so mataɓa ce, domin ku da dama daga cikin waɗannan sha'irai waɗanda suka saba gabatar da waɗannan kasidu da muke gabatar muku a makon da ya gabata sun kasance a nan gidan radio da talabijin Tenere, wanda muka ɗauke su kai tsaye muka yi firarraki da su. A mako mai zuwa insha Allah za mu kasance. Sai dai kafin nan, malamin inji, bayan mun saurari Malam Barhama Gombe a cikin wannan kasida tasa wato faifan na gaba mika tana da muna.
Illallah Muhammadu Allah la ilaha illallah Muhammadu الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا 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 إله إلا الله. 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 الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 الله الله لا إله إلا الله محمد الله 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 لا إله إلا الله. يا الله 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 لا إله إلا الله. يا الله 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 لا إله إلا الله. يا الله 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 لا إله إلا الله محمد الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا مولانا رسول الله. عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa zkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Inna sallata tanha anil fahsha'i wal munkar. Amma Allah ya ce wa da zikirillahi akbaru. Ba shakka na san masu kalamar sauraron mu wannan zikiri wanda kun san jinjinar da ake ita ake cewa tambarin Aliyu Harazimi, babban shehin malamin nan, wato unguwar Hausawa Kano. Da fatan cewa wannan zikiri ya ƙayatar da ku, kamar yadda na muku bayani tun farko cewa a makon nan da ya gabata mun samu ziyara ta waɗannan manya-manyan sha'irai bayan Allah, wala Allah ba ku gane da dama daga cikinsu ba. Akwai irin su Hafizu Abdallah wanda ya yi ƙasidar Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba, wanda shi ne a hannunsa Allah ya yi wa Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege cikawa a hannunsa. Kazalika akwai su Malam Kabir Maulana wanda ya ƙasidar Barhama Gausi, ina gaishe ka, ina yaba maka Inyasi, da dai sauran sha'irai irin su Malam Kamaluddin Mai Mandiri, wanda muka samu wato halartar su a nan ɗakin magana albarkacin ziyarar da suka kawo a nan birnin Yamai, albarkacin kuma babban taron maulidi wanda Sharif Ibrahim Alkanawi ya shirya a nan wato birnin Yamai a makon da ya gabata. Muka samu damar gayyato su a nan cikin ɗakin magana, mu yi ferarraki da su akan batutuwa da dama akan wannan aiki nasu, akan waɗannan kasidu da suke shiryawa. Waɗansu muna da album ɗinsu a nan mun taɓa saka, waɗansu ba mu da, amma da dama daga cikin su yi mana alƙawarin za su turo mana waɗannan kasakasai nasu nan ba da jimawa ba na bidiyo domin saka muku su a cikin wannan shiri. Da fatan za ku kasancewa a shirye domin gabatar muku da sabon wato sabbin kasakasai da waɗannan sha'irai suka gabatar. Insha Allahu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, a tsawon duk shirin za mu saka muku firar da muka yi da su da wato da irin bayanan da suka bayar, tare da jefa muku jefi jefi da irin waɗannan kasidu da suka riƙa rerawa da kuma waɗanda muka mallaka nasu waɗanda aka aikace su a studio da za mu saka muku su a cikin wannan shiri, ko kuma da muka saba saka muku su ga al'ada. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere ba ku dai karewa, kuna da tarin yawa masoya manzan Allah da kuke ba mu da kafa a cikin wannan shiri. Na sa da saƙon gaisuwarka Malam Abubakar Ammani, journalist Jeunesse Info a nan birnin Yamai. Haka zalika Malam Amadu Tijjani Abdulwahab Unguwar Nordure, wannan kanina ne na kaina, da fatan da kai da sauran 'yan uwanka da ma'aifiyata kuna zama a gaba akwatin talabijin ɗin kamar yadda kace kuna ba mu sauran kafa, da fatan kuma waɗannan kasa-kasai da muka gabatar muku sun ƙayatar da ku. Haka zalika da garin ga yana sa da saƙon gaisuwar ka malamin wato Malam Naziru, akwai kuma Madam Sule Aisha, na sa da saƙon gaisuwar ka, saƙon gaisuwar ki da kuma Malam Hamza. Kazalika Malama Fatima Zara daga garin Agadas, kin ce kina bin musawar kafa a cikin wannan shiri wanda ke sa muke shauki da ƙara soya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara nutsar da mu a cikin wannan kogi. Muhammadu wato Yakudima da garin Gura, na sa da saƙon gaisuwarka. Haka zalika Malama Binta unguwar Bukkoki Askiya, na sa da saƙon gaisuwarki da dai sauran tarin ma'abota kallo da kuma sauraron wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti. Zan sake jinjinawa dai wannan sako da muka, ko kuma in ce lamba da muka baku, sako na SMS za ku rubuta kamar yadda da dama daga cikin ku suke rubutawa. Waɗansu na ƙoƙarin kira, kiran na haifar da rudani, su yi haƙuri sai daina kira, kar su yi kira. Idan za su yi kira su bari watakila bayan mun kammala shirin, lamba ta ce wannan ta nan gida, za ku iya wayoyi ne in akwai 'yan shawarwari da kuma gaisa da kuke so mi za mu ba tare ɓata lokaci ba. Kafin nan malamin inji idan ka shirya, Malam Abdulkadir Seku, faifan mu na gaba mi ka tana domana.
ज़िक्र में तुमको बुलाए अहलुल्लाह। ज़िक्र से बढ़ के नहीं है अमल कोई, है फरमान रसूल अल्लाह। निजात मिलती है उनको यकीनन करे जो क़ल्ब से ज़िक्र अल्लाह। ज़िक्र से सर कटता है नफ्स का, बेशक ज़िक्र है सैफुल्लाह। ज़िक्र अमन है, ज़िक्र है फ़तह, ज़िक्र शिफा है, ज़िक्र है दवा। अल्लाह बाक़ी मिन कुल्ल फ़ानी और फना है सब व बक़ा बिल्लाह।
हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फ़ी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाह, हक ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहु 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 अल्लाह, हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फ़ी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मुहम्मद सल्लल्लाह, हक ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फ़ी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मुहम्मद सल्लल्लाह, हक ला इलाहा इल्लल्लाह। हर गुल में हर
शय में नूरुल्लाह, हर दिल में हर पल में रहे ज़िक्र इल्लल्लाह।
हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मुहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह अल्लाह।
ज़िक्र है बेहतर नफरत से, ज़िक्र है बेहतर गफलत से, ज़िक्र है बेहतर हुज्जत से, ज़िक्र है बेहतर ग़ीबत से।
हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मुहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह।
अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह।
या हय्यू या क़य्यूम या हय्यू या क़य्यूम या अव्वल या आखिर या अव्वल या आखिर
या हलीम या करीम या अज़ीम या रहीम या हलीम या करीम या अज़ीम या रहीम या रहमान या सुब्हान या हन्नान या फन्नान या रहमान या सुब्हान या हन्नान या फन्नान या ज़ल जलाल वल इकराम, या ज़ल जलाल वल इकराम।
हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मुहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह।
To kaji, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka na san masu kalamar sauraron mu waɗannan bayan Allah sun ƙayatar da ku. Wato kamar da kuke gani, masoya manzan Allah ba a wajen mu kaɗai suka tare, a ko'ina sun yaɗa a cikin duniya. Kamar da kuke gani wannan da ƙasar Pakistan, inda waɗannan bayan Allah irin tsarin da suka yi na tsara da'ira da irin ma tufafi na musamman da suka sa, ba don komai ba don su zo su gabatar da wannan zikiri na nuna so da ƙauna, wato na bautar Ubangiji da kuma so da ƙauna zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. Da fatan wannan kasida ta ƙayatar da ku, nake amfani da wannan dama domin aika dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka, Malam Sani Tela na manzan Allah, da fatan kana a gaba akwatin talabijin ɗinka kana ba mu sau da kafa a cikin wannan shiri. Haka zalika a madadin wannan kasida, kamar yadda kuka gani waɗannan wato sha'irai dama da ganin alamarsu wanda iya tantancewa ƙadirawa ne. Nake amfani da wannan dama domin miƙa dubin gaisuwa da fata alheri zuwa ga dukkanin 'yan uwanmu mabiya ɗariƙar Ƙadiriyya a nan birnin Yamai da sauran ƙasashen duniya, musamman a nan birnin Yamai ba zamanta ba da garan ina na kaina Ustaz Moha, da fatan kana wato Halil Dan Yaro, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Kazalika ba zamanta ba da Ustaz Ridwan, da fatan wa kuma Alhaji Abube, da kai da iyalanka kuna ba masau da kafa cikin wannan shiri namu naku na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kazalika na sadar saƙon gaisuwar ku da dama daga cikin masu bin musau da kafa, sakonnin SMS da kuka aiko, ba zan manta da Malama Sharifa CTKS, na sadar saƙon gaisuwar ki, Allah saka da alheri. Ba zan manta da Malam Muhammad Isa, unguwar wato Kirkisoyi a nan birnin Yamai. Ahmad Rufa'i Ribdura ta nasa da saƙon gaisuwar ka. Fatima Ibrahim da Madam Ramatu unguwar Bobiyal da Rahina Doso da garin Dosso da iyalan Liman Ali Bukar daga garin Gore, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kazalika Malama Jamilatu da Madam Aishatu da ke a wato ma'aikatar INPO da ke a nan birni mai, da kuma Hadiza da garin Agadez, nasa da saƙon gaisuwar ku. Bayan mun saurari waɗannan bayan Allah, malamin inji abin mamaki da bai karewa a nan gidan radio da talabijin Tenere, faifan mu na gaba mai kuma ka tanado mana da zai kara mana soyayya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaika, sallallahu alaika, sallallahu alaika, sallallahu alaika.
Annabi. Gagara gasar masu gasa. Wa mutum wane mutum, a san ka a san darajarka. Wallahi talahi sam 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 babu irinka. Kai fa ne Rabbu Allah ke wa salati mai albarka. Jinjina ce zan yi ma in ƙara babu kamar ka. Sahibin daraja fillahi ya kogin albarka. Dan baiwa mai baiwa asalin baiwa sirrin Allah. As-salatu lahi alaika ya Muhammadu manzan Allah. Mai nakali sirrin laki karimun laki ma'aikin Allah. Yarda da diya nurin laki fagen yaban ka masoyin Allah. In ta yi ba tsaitsayawa, in ta yi ba na gazawa, in ta yi ba ta akurawa. Ya Allah da ɗan baiwa har girma darajar manzo. Kagara gasa, kagara gasa, kagara gasa, kagara gasar masu gasa annabi.
Sallallahu alaika.
Gagara gasar masu gasa annabi.
Sallallahu alaika.
Gagara gasar masu gasa Nabi Muhammadu.
Gagara gasar masu gasa annabi.
Annabi sallallahu alaika.
Gagara gasar masu gasa annabi.
Sayyidi Rasulallah.
Gagara gasar masu gasa annabi.
Nabi Muhammadu.
Gagara gasar masu gasa annabi.
Ya Rasulallah. In badati bi ismillah.
Alwahabu rabbi Allah, rabbi tutal mulki jalla, tabaraka ƙauna illa, darajar azumi da sallah, kai kadai muke wa sallah.
Alƙadir al-muqtadiru Allah.
Sarkin sarauta, mai mai da gani makanta, yayi mu jini da fata, yayi baki mun kafarta, yayi ba da yayi anta, ya tsara halitta ya bambanta, yayi maza da mata, ya sharaɗa mana tsauta, kuma ga shugaban halitta, shi ne baban subinta, ya faɗi yadda za a yi ta, bi ta mu inganta, mi nagarta, mu sarrafa wuta, in mun yi za mu huta, zuciya san ba ta kanta, kowa riƙe.
Ta'ala. Allah. Ƙwarai. Tabbas. Gaske.
Gagar gasar masu gasa annabi. Sallallahu alaika. Gagar gasar masu gasa annabi. Sallallahu alaika. Gagar gasar masu gasa annabi. Sallallahu alaika. Gagar gasar masu gasa annabi. Sallallahu alaika.
Na ɗau har ma kaya na ɗura.
A kar ka tafi ka tsaya mu fara, kar da miyo rabuwar dabara, gara mu tsaya mu gyara, salati mi waban su tsara ma'aiki, manzo na tsira, shine musu bahu nura.
Tintini tintini.
Yayi zarra, ma'ana ya zarce tsara, sani ma bai da tsara, sai an bi shi za a tsira, Shine hanya ta tsira.
Da gaske. Sai mu bijin kafin mu ƙaura.
Masu da niyyar fusara, ku bari kafin ku kaura. Wuta aljanna an tsara ga mai saukokin ɗan hanura. Makiya sa shagora, lansa hauya da sakara, babu tsimi balle dubara. Kaga ashe sai ɗan asara, shi zai sauƙi nura.
Ƙwarai.
Masu rabo alasa su gyara, malam ka ji dan fitsara, wasu suna sukar salati da aka kira alfatihi. Malam zan tambaye ka, alasa kanka ya ɗauka, wataƙila ka gane kanka, ko ka dawo ka harka, ta wanda ya bi ubanka, ya zarce uban ubanka.
Kawai.
Wane uban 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 ubanka? Gagar gasar masu gasa annabi.
Annabi sallallahu alaika.
Gagar gasar masu gasa annabi.
Sayyidi Rasulallah.
Gagar gasar masu gasa annabi.
Nabi Muhammadu.
Gagar gasar masu gasa annabi.
Ya Rasulallah. To ku ji ma'anar salati. Menene salati? Yaya ake salati? Waye ce ayo salati? Waye iya yin salati? Ya mizanin salati?
Wace ayo salatin kuma wake yin salatin?
Ai ba wanda ya san salati, ya san ma'anar salati, ya san girman salati, ko mizanin salati, ko falalar salati.
Kin wai ko kuna da hujja?
Kwarai mu kauke da hujja, hujjar bikin salati, Allah ke yin salati, ya ce mala'iku na salati, mu ma miyo salati.
Ku bani. Ƙwarai. To wai ko kun san salatin?
A'a ya dai ce mu ce yayi, amma shi ke salatin, da shi ya san salatin, ya san ma'anar salatin, da mizanin salatin, da fifikon salatin, da falalar salatin.
To ku yaya kuke faɗa ne?
Cewa muke Allahumma salli ala Muhammad, al-Fatihi lima ughliqa tabbas, wal hatimi lima sabaqa tabbas, nasrul haqqi shine kuma bil haqqi shine, wal hadi wa ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
Amin. Shi ne Annabi Muhammadu. Shi ne Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne Annabi Muhammadu. Amin. Amin. Amin.
Amin malam.
To a ciki miye salatin?
Allahumma salli ala Muhammad.
To sauran kuwa menene?
Kirari ne gare shi da 'yan gidan shi, kaɗan daga matsayin shi, domin shi ba kamar shi, ko ba wanda ya san shi, malam kayi kaɗan ka san shi, sai dai mahalicin shi.
Ashe da gaske. Ashe ƙwarai.
Gagar gasar masu gasa annabi
Sallallahu alaika.
gagar gasar masu gasa annabi
Sallallahu alaika.
gagar gasar masu gasa annabi
Sallallahu alaika.
gagar gasar masu gasa annabi.
Sallallahu alaika. Na ji salatul fatihi, salatul ibrahimiyya, ko kun san da shi?
Eh ƙwarai mun san da shi man.
To ko kuna lizimta?
Tabbas muna lazumta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin. Amin. Amin Allah. Amin. Amin.
Allahumma barik Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Amin. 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 To a ciki mi yayi salatin?
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma barik Muhammad wa ala ali Muhammad.
Kama ɗin to a sanar da ni man.
Wannan kwatance ne, ma'ana misali ne, kamar yadda aka wa Ibrahim da 'yan gidansa Ibrahim. Muhammad ya fi Ibrahim, ya zarce Ibrahim.
Ƙwarai da gaske.
Wane Ibrahim? Muhammad ai san ba kamar shi, ai shi ne an faralil jami'i.
Kuna so ku ce ba na gaban shi?
Kwarai Allah ne kaɗai gaban shi, shi ne ya yi shi, ya yi fifiko gare shi.
Tabbas
Rabbi ya ɗaukaka shi, shi ne ya karrama shi, kuma ya girmama shi, ya mutunta shi, ya haskaka shi, sam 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 ba kamar shi, Allah kai mana domin shi.
ya fi kowa da gaske. Allah Muhammadu. Dama ana tawassuli da shi.
To ai da shi ake tawassuli sai.
Haka take Malam Usman na manzon Allah kenan a cikin wannan kasida tasa mai cike da shauƙi, irin hikimar da ke akwai bayani ne kenan akan ma'anar salatai daban-daban. Ya kawo salatin annabi, ya kawo salatin ibrahimiyya. Idan dai kuna neman ƙarin bayani har da gaske kuke kuna buƙatar wannan shiri, ku nemi waɗannan kasa-kasai domin sauraron sa baki ɗaya, domin ko wannan kasida tana yin itar kanta wajen minti 16. Mun taɓo muku 'yan mintoci ne kaɗan kaɗan, amma idan kuna so ku da morewa ku san ƙaulir ba'ada ba'adin da ta ƙunsa, to sai a nemi wannan kasa domin sauraron waɗannan kasidu baki ɗayansu. Da fatan Allah Ubangiji ya sa wato waɗannan kasidu na ƙayatar da kuna sa da saƙon gaisuwarki Madam Ya Kudima Zali Kasanda, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Akwai waɗanda suka buƙaci a saka musu fadar bege kamar yadda saba ga al'ada, to da fatan za ku gafarce mu Wato kusan shirin ya zo a kai a tsaitsaye ne haka na zo in yi shi, ba a tanadi waɗannan kasa-kasai ba, waɗanda aka tanado mana kuma da su zana aiki ya zuwa yanzu, da fatan za ku fahimce mu. Kazalika Madam Amadu Maryama Unguwar Yalga, na sa saƙon gaisuwarki da wato Malama Hannatu, kazalika da Fatima Zara Fa'iza da manaja daga garin Agadas, haka zalika Malam Bubakar Adamu Tallage da mai ɗakin ka Fatima, da fatan wato Harahila da Muhammad 'ya'yanka suna cikin ƙoshin lafiya, kuna ba mu saur kafa a cikin wannan shiri na kunamu na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere. Nake amfani da wannan dama domin sake kai gaisuwa ta musamman zuwa ga Saida Aminata Adamu da iyalan gidanki da mai gidanki, da fatan cewa kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma waɗannan kasidu da muka gabatar muku a cikin wannan shiri sun ƙayatar da ku. Masu iya magana wai suka ce laifin daɗi ƙarewa, domin kuwa wannan shiri awa ɗaya ce kuma awa ɗaya ta cika. Ko da yake kafin mu ƙare, kafin mu karkare, za mu saka muku faifan mu na ƙarshe, da fatan shi ma zai ƙayatar da ku. Kuma sai sati mai zuwa na za mu zo muku da wani sabon shirin da waɗansu sabon kasidin. Kafin nan, a madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, musamman ma Malam Abdulkadir Seku da kuma Malam Alfa Hamma Alfa a bisa kan kyamara, ni jagoran shirin da na gabatar nake cewa da ku: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wasu mata sun zo suna kiɗa. ‘Yan wata ƙungiya masu yawon talla suna faɗi.
Sai mun yi.
Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi.
Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi.
‘Yan wata ƙungiya masu yawon talla suna faɗi.
Sai mun yi.
Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi. Ya Rahmanu Rahim, wanda ya kago duniya.
Sai mun yi.
Ya aiko annabi Muhammadu ya zo shi da shirya.
Sai mun yi.
Wanda ya bi shi ya dace, ba shi ba ta waya.
Sai mun yi.
Maƙiwinsa ko in kana neman ɗan wuta to ka tsaya.
Sai mun yi.
Ai da sunanka nake fara duk wannan baitociya da nake yi.
Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi.
Tsira aminci ka daɗawa Muhammadu mai maka.
Sai mun yi.
Wanda a duk halittar kashi ba wanda ya kai maka.
Sai mun yi.
Alaika za sahabu mazan fama da kana saka.
Sai mun yi.
Da waliyai masu cewa a miƙa kar da a hallaka.
Sai mun yi.
Har da babana na Bolari tuntuni na sallama maka.
Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi.
Assalamu alaikum ya masoyan Nabi Muhammadu.
Sai mun yi.
Na sama da ƙasa, gabas da yamma, arewa da kudu.
Sai mun yi.
Yaya kuka ji da famar masu damun kukan ƙasa ido?
Sai mun yi.
Masu cewa babu kyau a yi begen annabi Ahmadu. Da ɗangalallun wanduna, wasu kuwa gemun su yayi tudu.
Sai mun yi. Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi.
Za ka ji suna faɗi ya za a yi bege da kiɗa.
Sai mun yi.
A majalisa ana ta musu sun kawo faɗa.
Sai mun yi.
Ai saniyatul wada'i ma da aka yi annabi ya yi faɗa.
Sai mun yi.
To sai ka ce malam kawo mana na kuma raskiɗa.
Sai mun yi.
Nan zai zazzara idan sai ya rasa abin da zai faɗa don babu.
Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa sai mun yi.
Aya malam ina tambaya a ina aka hana?
Sai mun yi.
Ayar Ƙur'ani ce ko hadisi mai kyan tsanuna?
Sai mun yi.
In dai ka kawo min nasin bege da aka hana, zan baka miliyan 5, zan ba da gida na jingina.
Sai mun yi. Sai mun yi.
Amma ba san ranka ba ko na masu dogin gemuna. Hujja aya ko hadisi kawai.
Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa sai mun yi.
Na ji ban da hujja amma ai ba gaskiya ba ne.
Sai mun yi.
Da bandiri kaɗai kuke bugawa ko ba haka ba ne?
Sai mun yi.
Amma yanzu jita ta toci da gangunan bibi ne kuke kaɗawa, sam wannan ba Islam ba ne.
Sai mun yi. Sai mun yi.
Kun ga ya tabbata ku da Kirista ai duk ɗaya ne.
Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa sai mun yi.
To malam saurara, zauna ka buɗe kunnuwa.
Sai mun yi.
Dan mun aiki da fiyano gun bege ya ɗan uwa.
Sai mun yi.
Shi ne muka zam Kiristoci, oh lallai kuwa. To a masallacin ka kaya irin na coci guda nawa?
Sai mun yi. Sai mun yi.
Zan lissafa maka su yanzu saranka a inuwa.
Yan wata ƙungiya masu yawan talla suna faɗi. Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa sai mun yi.
Kayan sautin da kake da shi,
Lallai kuwa irin na coci ne.
kwaikwayen cikin masallaci,
Lallai kuwa irin na coci ne.
fankar da take jujjuyawa,
Lallai kuwa irin na coci ne.
kujera ta yin ta'alimu ma.
Lallai kuwa irin na coci ne.
In ko haka ne Kiristocin ashe ba mu kaɗai ba ne.
Sai mun yi.
Domin kayan aikinka da nasu ai duk ɗaya ne.
Sai mun yi.
Ai al'amari na addini ba a kayan.
صل على سيد الوجود محمد يا بحر الندى.
صل على سيد الوجود محمد يا بحر الندى. صل على سيد الوجود محمد يا بحر الندى.
Ya Allah الواحد